21 ga watan Yuli shekarar 2025 a birnin tarayya Abuja. A ƙoƙarin da take yi na ganin ta bunƙasa abinci mai inganci a jihar Kaduna, ma'aikatar kiwon lafiya da haɗin gwiwar ofishin kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya shirya wani taro na kwanaki 5 akan kafa dokoki da kuma canza ɗabi'un al'umma akan yadda za su kasance masu amfani da abinci mai gina jiki a rayuwa. Da suke magana a yayin taron a Mogadishu da ke nan Kaduna, mataimakin darakta da kuma a ɓangaren kiwon lafiya ma'aikatar kiwon lafiya Dr. Jeremiah Deko da kuma wata ƙwararriya a ɓangaren abinci mai gina jiki daga Majalisar Ɗinkin Duniya a ofishinta da ke nan Kaduna, wato Chinwe Ozefe, sai kuma coordinator ayyuka ta
Musamman na sanarwa da faɗakarwa da kuma
coordinator jiha akan abin da ya shafi ƙungiyoyin fararen hula da sai kuma da ƙasar nan da kuma Jessica Bartolome sun jinjinawa gwamnatin jihar Kaduna game da shigowa cikin lamarin da ta yi da kuma zuba jari a ɓangaren abinci mai gina jiki.
Musamman na sanarwa da faɗakarwa da kuma ganin cewar mutane sun sami ainihin sani game da irin abincin da ya kamata a ce suna ci da su da 'ya'yansu da duk wani mai rauni da kuma duk wanda yake duk ɗan adam da ke tun lokacin haihuwarsa har lokacin da za a ce an manyanta da sauransu. Muhimmi kuma wanda suke da rauni a cikin al'umma, mata masu juna biyu, masu shayarwa, ƙananan yara ƙasa da shekara 5, musamman wanda an haifo su da kuma har zuwa girmansu har zuwa shekara 2, tunda wannan lokacin da muke kira first 1000 days, wato kwanaki 1000 na rayuwar ɗan adam, nan ne inda aka fi samun haɗari in ba a yi abin da ya dace ba. Tun daga lokacin shayarwa aka haifi yaro, irin wannan dakashin da ake so a ba yaro a cikin awa 1 da haihuwan wannan jaririn ana so a ba.
Wannan kundi da ake aiki a kan shi, a bayan an gama shi, abin da muke ainihin tsammani ga mutane a samu canji wajen al'amarin yadda ake amfani da abinci a wuraren gidajenmu da dai inda ya kamata. Wata ƙungiya wanda ake kira UNICEF haɗe da gwamnatin jihar Kaduna su suka gayyaci wannan taro wanda aka yi kwana 5 ana yin sa.
Haka kuma masu ruwa da tsaki.